Dangantaka tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida a jihar Bauchi dai abu ne da a 'yan kwanakin nan ya yi tsamari, wanda har ya kai ga 'yan jaridan na jihar Bauchi suka yanke duk wata alaƙa na watsa labarai kan ayyukan 'yan sandan, kamar yadda ƙungiyar 'yan jaridan na ƙasa reshen jihar Bauchi ta umarci membobinta da yi. Hakan kuwa ya biyo bayan wata 'yar takaddama ce da ta ɓarke tsakanin wakilin gidan talabijin na AIT na jihar Bauchi da 'yan sandan, wadda har ya kai ga lakaɗa masa ɗan karen duka a bakin aikinsa, yayin da ya je ɗaukar rahoto kan wata zanga-zanga da ɗaliban kwalejin noma ta jihar Bauchi suka shirya don neman cimma wata buƙatunsu. Lamarin dai ya tunzura 'yan jaridan na jiha, inda suka ƙudiri aniyar yin gangami don nuna ɓacin ransu da abin da ya faru da abokin aikin nasu, don jawo hankalin hukumar rundunar 'yan sanda don ɗaukar matakan da suka dace kan waɗanda suka yi wannan aika-aika. To sai dai a ƙoƙarin ganin cewar an shawo kan matsalar da kuma daidaito a tsakanin ɓangarorin guda biyu, ya sa kwamishinan 'yan sandan na jihar Bauchi, CP Sylvester Abiodun Alabi, ya ziyarci sakatariyar ƙungiyar 'yan jaridan na jihar Bauchi don kwantar da wutar tarzomar da kuma jajantawa, gami da ɗaukan alkawarin biyan duk wata hasara da wakilin na gidan talabijin ɗin AIT Damina Yusuf ya yi.
The ones that were seized have returned to him. The ones damaged will be bought. We are going to replace them. And I've told him too that the medical expenses of the person injured will be defrayed by the police.
Kamar yadda ya ɗauki wannan alkawari dai, CP Sylvester Abiodun Alabi a yau ranar 19 ga watan Agustan shekara 2021 ne ya karɓi bakoncin tawagar 'yan jaridun da suka hada da shugaban ƙungiyar na jihar Bauchi, Comrade Umar Sa'idu, shugaban gidan talabijin na AIT reshen jihar Bauchi, Malam Yakubu Bala, da sauran 'yan jaridu. Kwamishinan ya mika kayayyakin da wakilin ya yi hasararsu da suka hada da na'urar kwamfuta mai ƙwaƙwalwa, wayoyin salula guda biyu da kuma gyara masa kyamararsa da aka ɓata yayin tarzomar, baya ga ɗaukar nauyin jinyarsa bisa raunukan da ya samu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya mana ƙarin haske kan makasudin wannan ziyara da kuma tasirin da ake sa ran cewar hakan zai haifar, musamman wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan jarida.
Sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan garin Bauchi. Yau dai wata rana ne wanda Allah ya sa kwamishinan 'yan sanda alkawarin da ya yi a ofishin Nigerian Union of Journalists, kuma yau ya cika alkawarin. A wannan lokacin an dan samu matsala tsakanin 'yan jarida da 'yan sandanmu da suke aiki, kuma dama irin wannan abun is inevitable a cikin aiki na tsari na ɗan sanda da ɗan jarida, saboda ɗan jarida duk yadda zai yi aikinsa dole da ɗan sanda. Ɗan sanda ba zai iya cimma burin aikinsa ba in ba ɗan jarida. So a turance dai muna cewa they are members of the fourth estate of realm, where su suke taya mu muke showcasing ɗin activities ɗinmu, kuma mutane duniya su san me yake faruwa a cikin garin Bauchi. To rana ce dai wanda yau kwamishinan 'yan sanda ya cika alkawarinsa, ya mayarwa shi wanda ya yi asara, wanda 'yan sandanmu a cikin yin aikinsu aka dan samu saɓani, suka fasa mishi kamara, suka wayoyinsa guda biyu suka bata. Gashi nan evidence enough, kwamishinan 'yan sanda ya mayar mishi wayoyinsa guda biyu da ya rasa, da laptop, da ita kuma kuɗin da ya bata a wajen. Kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya alkawari zai cika wani alkawarin, yau rana ne kuma ya cika alkawarin.
Sa rai nan gaba wajen samun daidaito tsakanin su 'yan jarida da 'yan sanda, tun da ɗan juma ne da ɗan juma?
Eh, kamar yadda ka ce dan juma ne da dan jummai, ai a wannan gaban wannan abin da ya faru ya sake nunawa akan cewa 'yan jarida suna tare da mu 100%, tunda abin da ya faru mu kuma mun nuna musu solidarity, muka taka daga nan muka yi tattaki, kwamishinan 'yan sanda ya je har ofishinsu muka ba da haƙuri. Kuma yaranmu wanda suka yi wannan abin da bai yi daɗi ba, kwamishinan 'yan sanda ya hukunta su daidai da hukuncin da ita aikin mu ta shimfiɗa, saboda shi aikin ɗan sanda, ai duk wanda yake aikin kare doka shi ya san doka. So in ka sauka kan doka, dole ne a hukunta ka daidai da abin da kai. To kwamishinan 'yan sanda ya tsaya tsayin daka, ya gani wayan da suka yi wannan ta'asan an fishing ɗinsu out, kuma an hukunta su daidai da hukuncin da ya kamata a yi musu. Then kuma abin da ya alkawari akan cewa su Nigerian Union of Journalists da zai mayar wa shi wanda ya yi asaran waɗansu kayakinsa, ya mayar masa. Ni da kiran da zan yi shine a nan.
Muna sake roƙo ga Nigerian Union Journalists, kamar yadda suka ce akan cewa sun yi blackout na showcasing din activities in Bauchi State Command. Ina so su mai da wukar tasu, su dawo suna showcasing din activities din mu saboda members benefit of the members of the public.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban 'yan jaridu na jihar Bauchi, Comrade Umar Sa'idu, yabawa ya yi ga kwamishinan 'yan sandan na jihar Bauchi, inda ya bayyana cewar matakan da ya ɗauka na gaggawa don shawo kan matsalar abin koyi ne ga duk wani shugaba.
Eto, idan baka mance ba, kwanakin baya akwai dan wani rashin jituwa da aka samu tsakanin memban ƙungiyar 'yan jarida na jihar Bauchi da kuma hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi, wanda ta kai ga aka yi dogon zama, wanda ta kai ga shi kwamishinan 'yan sanda da kansa ya je sakataren 'yan jaridu, aka zauna aka tattauna da sauransu. Kuma tun tattaunawan ake so a ɗauki wasu matakai, wanda yake wannan matakai ya haɗa da akwai kayayyakin da suka ɓata na shi wannan ɗan jarida bayan jin ciwo da ya yi. To kuma shi lokacin kwamishinan 'yan sanda ya ɗauki alkawarin cewa za su biya duka abin da ya shafi medical bill nasa da kuma abubuwan da suka ɓata, su kwamfutansa da kyamaransa da sauransu. Kuma kaga yau, alhamdulillah, shine suka kira mu, muka zo muka tabbatar da cewa waɗannan kayayyaki sun shiga hannu, an dawo an samo su, sun saye su, sun kawo su don a ba ma wani ɗan jarida ya ci gaba da aikinsa. Kuma alhamdulillah, mun iya fahimtar juna. Daman duk aiki yawanci za an samu irin wannan, to ya za a magance shi? Duk yanda aka yi da 'yan sanda da 'yan jarida, mutane ne wanda yake suna da rawa da za su taka wurin kawo ci gaban jihar Bauchi da kuma Najeriya baki ɗaya. So ba abu ne wanda yake za a tsauna a cikin hatsaniya ko kuma cikin rigima na wani dogon lokaci ba, wanda ba zai kyau wa dukkan mu biyu da kuma jihar Bauchi baki ɗaya. So shine muka zo nan, shi kwamishina ya miƙa wayannan kayayyaki, muka kuma karɓe su.
Dangane da sanya wato iyaka ko kuma hana ɗaukan wani rahoto akan da ya shafi harkar 'yan sanda da kuka yi, yanzu wanda ya mataki?
Eto, a bisa kaga abubuwan da ya wakana da sauransu, kuma kafin wancan mu ɗauki wancan mataki sai da muka yi zama a ita uwar ƙungiya ta jiha. Kuma kamar yadda ka ji yau din, na ba da tabbaci cewa in Allah ya so, tsakanin yau zuwa gobe za mu yi zama, za mu tabbatar da cewa ga matsayin ƙungiyar 'yan jarida na jihar Bauchi.
Kamar akwai wani shawara da za ka ba wa su kansu ɓangarori guda biyu, ɓangaren na 'yan jaridu da ɓangaren
Eh, ƙwarai da gaske. Shawarwari shine na farko, su 'yan jarida su tabbatar da cewa su sani cewa a cikin aikinsu akwai aikin da ya shafi hatsari. Wannan yana ɗaya daga ciki. Za ka samu wani lokaci ana harbin ɗan jarida, ana kashewa da sauransu, ko a filin yaƙi zai iya shiga filin yaƙi da sauransu. Duk wannan aikin 'yan jarida ne, so ba sabon abu ba ne. So amma dai abin da muke fata shine ya zama da cewa an samu aiki cikin nutsuwa, kuma 'yan jarida ya zama da cewa su dinga aikinsu a yanda ya dace bisa doka da sauransu, a dinga ganin su mutane ne wanda yake suna da martaba da kima. Su kuma ga ɓangaren hukumar 'yan sanda shine su ɗauka cewa kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda ya faɗi, 'yan sanda da 'yan jarida duka suna aiki ne don samar da ci gaba, ba na jihar Bauchi baki ɗaya ba, na Najeriya baki ɗaya. So dole ne sai sun haɗa kai. 'Yan sanda suna buƙatar 'yan jarida, 'yan jarida suna buƙatar 'yan sanda da sauran al'umma baki ɗaya. So dole ne sai an haɗa kai a aiki tare. Kuma su jami'an 'yan sanda musamman, don kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda ya taba ya ji zafin wannan abu da ya faru, to ya kamata jami'an su san cewa akwai tsari na gudanar da aiki da sauransu, kamar yadda ake yi a ƙasashen da suka ci gaba da sauransu. So mu kuma 'yan jarida su tabbatar da cewa suna aikin su bisa doka da yadda aka koyar musu da gudanar da aikinsu.
Daga ƙarshe na tuntuɓi shugaban gidan talabijin na AIT reshen jihar Bauchi, Malam Yakubu Bala, don jin ra'ayinsa kan matakan da kwamishinan ya ɗauka don ganin cewar an samu maslaha, inda ya kada baki ya ce.
Kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Bauchi ya zo ya miƙa mana kayayyaki ne na wani wato mu ko kuma ma'aikacinmu na Refawa AIT da ke nan Bauchi, saboda abin da ya faru a kwanakin baya. 'Yan ɗalibai sun yi zanga-zanga a makaranta. Lokacin da shi wato wakilin namu ya je ɗaukan zanga-zangan, aka lakaɗa mishi duka, wanda kuma 'yan sanda ne suka yi wannan aikin. Bayan haka Muka zo muka samu shi kwamishinan 'yan sanda, muka gaya mishi ga abin da ya faru. Ya ce to za a yi ƙoƙari a tabbatar da ganin cewa wani ɗan sanda ne wannan aikin, kuma za zakulo shi kuma a hukunta shi, kuma duk kayayyaki da ya ɓata a wurin za a biya. Yau da muka zo, ya ba da duk waɗannan kayayyaki da suka lalace, wasu kuma suka ɓata, sannan kuma an ɗauki mataki akan wasu jami'an 'yan sanda waɗanda suka aikata wannan. Saboda haka muna mishi godiya sosai saboda irin wannan abu da yi.
Shugabanni wanda kuke ma'aikata yawanci da suke irin wannan aiki suna ƙarƙashin wani jan kunne za ka yi ga su kansu ma'aikatan wajen ganin cewar a yayin da suke gudanar da aikin su ba su wuce gona da iri don neman gwaninta ba?
Eh to, wato ka san shi ɗan jarida a halin da duk inda yake, wani lokaci abu yana samun shi ne ba da son shi ko ba da sanin shi ba. Kuma shi in kana aikin ɗan jarida kamar aikin soja ne, saboda haka zaka iya shiga haɗari kala kala fiye da wannan. Wannan ba wai wani abu ba ne, yanayi ne kawai na aiki.